Arewan da ake ta kullum wasu suke zuwa suke fakewa da ita, ake amfani da kalmar idan an taho zaɓe don neman ƙuri'a, don neman sympathy, don neman goyon baya na wasu da suke son su samu aikin yi, ko kuma a ziga al'umma mai yawa wacce ya kamata a ce ita tafi amfanuwa da yawanta, amma yawan bai amfanar da ita komai ba. Banda kamar yadda nake faɗa, banda Allah ya taimaki al'ummar arewa ya bata addinin musulunci ma, shine idan ta gama rayuwa ta mutu ta je ta haɗu da Allah lafiya za ta iya shiga aljanna. Wallahi da ita ce za ka ga cewar farkonta bata san ta ina ta taso ba, kuma bata san ina za ta ƙare ba.
Siyasar zamani.
A yanzu haka mutane na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kafafen sada zumunta dangane da bayanan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kan mawaƙi Davido, wanda ya bayyana ra'ayinsa dangane da satan yara da ake yi a Najeriya. Wasu na gani mawaƙan siyasa musamman na Arewa sun fi mai da hankali kan siyasa da abin da za su samu a cikinta fiye da bayyana ra'ayin talakawa ko kuma halin da talakawan ke ciki. A yau a cikin shirin siyasar zamani mun gayyato Ikiram Kano da Jadda Garko. Za mu tattauna da su a cikin shirin siyasar zamani na yau. Sunana Usman Mu'azu wanda zan jagoranci shirin a yanzu. Jadda, barka da shigowa cikin shirin siyasar zamani.
Malam Usman, da kai da dukkanin masu kallon mu kuma da masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ne mana barka da yau da kuma yanzu da kuma lokacin da mutum ya samu damar kallata da sauraro na.
To, za mu so ka ɗan gabatarwa masu kallon mu da kanka a taƙaice.
To, kamar yadda ka kirawo, sunana Muhammad Jamil, suna na CV Jamilu Abubakar, suna wanda aka fi sani kamar ce aka Jadda Garko, autan mawallafa na jam'iyyar APC, wanda shugaban ƙasar Najeriya ke kira da Yoruba Broken. Mawaƙi, ɗan siyasa na gidi, ɗan karkara mazaunin birni.
Masha Allah. Ikiram, za mu so ka bayyana masu kallon mu ko kuma ka gabatar musu da kanka a taƙaice kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka tambaya, sunana Ikramata Rabi'u, amma an fi sani na da Ikram Kano a fagen waƙoƙi da kuma abin da ya shafi media.
To, masu kallon mu, Jadda Garko dai shine mawaƙin da ya fara tallata shugaban ƙasa a arewacin Najeriya. Jamilu Jadda, mutane musamman na arewacin Najeriya suna ganin cewa kamar kuna nuna halin ko in kula dangane da matsalolin da suke addaba al'umma a arewacin Najeriya a maimakon takwarorinku 'yan kudu. Me za ka ce kan haka?
To, ka san ita fahimta fuska ce, kuma kowane ɗan adam akwai irin kallon idan ka ajiye abu a tsakiyar mutane, kowa akwai ta fuskar da yake iya kallonsa kuma akwai fassarar da yake bashi. Kuma idan baka yi mu'amala da mutum ba, ka kalle shi daga nesa, baka zo ka kusa da shi ba, to duk irin fassarar da ka bashi sai a ce baka yi laifi ba, tunda wannan ce fahimtar ka. Mun yarda alhamdulillahi mu madubin al'umma ne, ko da wasu suna so ko ba sa so, ko hassada za ta shiga ko ba za a yi hassada ba, ba mu muka kawo kanmu matakin da muke ba, Allah ne ya kawo mu. Mutane kuma suna ganin cewar mu muna ganin muna taka rawa iya iyawarmu mu sauke haƙƙin da yake kanmu, amma wasu ba sa kallar wannan abun saboda ba da su muke yin wannan abun ba sanda muke yi. Sannan kuma wata irin al'umma muke cikinta muke rayuwa da ita, wacce yawanci ta fi bayyana negative abu akan positive, ma'ana ta fi bayyana matsala, matsala take nema a ina matsala take ta fito da ita, amma ba ta iya tallata nasara. Dalilin da yasa na ce haka, na farko mu kalli al'ummar kanta. Kullum an tashi ana magana arewa, arewa, arewa. Shin har kullum na tambayar kaina, ita wannan arewar da ake magana da ita da al'ummarta, me ya ce mahangarta ne? Shin tana da wani constitution na dokokin rayuwarta, ko kuma tana da wani target da ta saka a gaba da take son? Zaka ga duk wata al'umma da take rayuwa tana da wata manufa da take son cimma, kuma tana da wani ginshiki da ta ɗori a kai, da kuma wani gwadabe da take da shi wanda duk wani haularta, wani kininta a wannan tsarin ike tafiya.
Amma Ba ka gani matsalar ce ta yi kamari take ɓoye nasara?
Da manufa. To shikenan, idan haka ne, ai yanzu mu tasowa muka yi muka gaji waɗanda suka wuce. Waɗanda suka wuce tun farkon ƙirƙirar arewa, akan me suka, a wanda gwadabi aka ɗora arewa, menene target ɗin al'ummar, me mafarkin al'ummar nan da shi nan da tashin alƙiyama? In ka bincika, ka je kai googling, ka binciki dukkanin wani al'umma na wasu gurare da suke rayuwa, za ka ga arewan kusan ita wannan arewan dai da al'ummar ta ita ce za ka ga cewa ƙarshe za ka gano ba ta da wani objective da take son ta cimma a rayuwarta. Kawai dai an zo ne ana rayuwa, kawai ka rayu ne, ka haihu, kai 'ya'ya, kai mata, ka wuce. In banda Allah ya taimaka ma, Allah ya taimake mu.
Ma'ana ita arewa ma ba ta da wata manufa ko kuma inda take so ta je.
Menene focus ɗinta a rayuwa? Ka kaddara yanzu komai wannan.
Amma anya Jamilu Jadda, a ce ba ta da manufa ga dattawa a arewacin Najeriya?
To shi ai shine ka ɗauki rayuwar Inyamuri, shi kuɗi yake bautawa daga farkonsa, tun in ya tashi daga farkonsa har za an aje shi ne akan ya bautawa kuɗi. Haka idan ka ɗauki Bayarabe, an taso shi ne akan ya bautawa harkar shari'a, ya tsaya duk yadda za a yi ko da bala'i harkar shari'a, kai ya zama na cewar ya rayu ba da sanin hukunci ba.
Ilimi dai.
A taƙaice dai misali kenan, ko dole ya yi ilimi, in ma ba zai je aji ba, dole sai ya san nan gurin da iyaka, a nan gurin ba zai ƙetara ba, in kuma an ƙetaro masa zai ɗauki mataki. Amma mutum mu a arewa, a me aka koyar da mu? Kalmar da aka koyar da mu, bana son kullum riƙa faɗarta domin cin mutunci ne, cewar tumasanci. Kuma yanzu za ka ga wani abu ɗaya ta inda za ka gane wannan al'ummar tamu kamar babu target. Mutum ne ya maka abu, sai a ce ai rabu da shi, ba'are ne. Wannan kalmar ba'are din tana nufin fa zagi take nufi. So a har kullum ita wannan arewan da ake ta kullum wasu suke zuwa suke fakewa da ita, ake amfani da kalmar idan an taho zaɓe don neman ƙuri'a, don neman sympathy, don neman goyon baya na wasu da suke son su samu aikin yi, ko kuma a ziga al'umma mai yawa wacce ya kamata a ce ita ta fi amfanuwa da yawanta, amma yawan bai amfanar da ita komai ba. Banda kamar yadda nake faɗa, banda Allah ya taimaki al'ummar arewa ya bata addinin musulunci ma, shine idan ta gama rayuwa ta mutu ta je ta haɗu da Allah lafiya, za ta iya shiga aljanna. Wallahi da ita ce za ka ga cewar farkonta bata san ta ina ta taso ba, kuma bata san ina za ta ƙare ba. So har kullum ka tambayi kanka, ka kuma tambayi koma waye kai kanka. Yanzu na tambaye ka, menene goal, objectives da arewa take son ta cimma a ƙarshen rayuwarta, me mafarkinta? Ba na jin za ka iya gaya mini, domin manyan naka farko ba su gaya maka ga abin da me target ɗin arewan ba. Sannan idan ka kalli wannan arewar, duk matsalolinmu babu wani daga wani guri da izo ya haifar mana da su. A tsakaninmu muka haifar da kanmu, a tsakaninmu muka haifarwa da kanmu. Saboda ka ɗauki orientation ɗin muka kalle shi gaba ɗaya, in ka kalle shi ba maki, in dai Allah ya sa kana da tunani da hankali, ba za ka iya ɗaukar al'ummar ka aje ta a ɓangare ka ce kawai ga direction ɗin da ta nufa ba. Za ka ga wannan yayi nan, wancan yayi can, wancan yayi nan. Wala tafarraqu da addini ya faɗa, mun ajiye shi, ba ma amfani da shi. Lovely ɗin da bature yake faɗa, ba ma amfani da shi. To gaya min ta ina za a samu fita?
To Jadda, kafin mu dawo gare ka, za mu koma ga ɗan uwanka Ikiram Kano. Ikiram Kano, kai ne kusan mawaƙi na farko-farko da ka fara tallata shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Mutane suna ganin cewa ku mawaƙan arewacin Najeriya na siyasa kun fi mayar da hankalinku kan abin da za ku samu a madadin ku zama muryoyin talakawa ga gwamnati. Me za ka ce ko kuma menene martaninka kan wannan batu?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Dalili kuwa, amsa ta riga yi tambayar ka. Mu dai mawallafa, ko in ce mawaƙa na siyasa da mutane ke mana wannan tunanin, so zan iya cewa tunani ne ko kuma in ce kawai molanka. Dalili shine zan baka amsoshi a rarrabe guda biyu ko zuwa uku, sauran masu kallo su ƙarasa. Na farko, ƙungiyata ta tatin tatin lokacin Muhammadu Buhari ta yi waƙa akan matsalar tsaro, kuma ta yi kira da gwamnati akan a fito a ɗauki mataki akan harkar tsaro. Abu na biyu, akwai ƙungiyata ta Murya Ɗaya, ta yi waƙa akan matsalar tsaro da zaman lafiya, kuma kira ne ga gwamnati, wanda matsala ce da take ta shafi arewacin Najeriya.
Wannan kun yi shi ne kamar a lokacin shugaban ƙasa?
Ɗaya mun yi ta ne lokacin Buhari, ta biyun kuma mun yi ta ne lokacin Bola Ahmed Tinubu.
Sannan akwai waƙa akan sana'o'i, wannan al'umma aka kira. Saboda haka kaga amsa ta riga ya tambaye ka, kuma duniya ta san an yi wannan abu.
To amma Ikiram, kamar yadda wasu suke gani, matsalolin suna ta ci gaba da ƙara ƙamari. Me yasa kuma ba za ku yi amfani da muryoyinku ku dinga isar da saƙo ko kuma halin da talakawan suke ciki a daidai gaɓar da matsalolin suke ta ƙaruwa ba?
Kowane mutum zai iya abin da zai iya ne. Za ka yi abin da za ka iya ne, zan iya abin da zan iya ne ma. Iya abin da za mu iya yi shine mu kira, kuma a saurare mu, kuma za a ji mu. To amma aiki da abin da muka yi kiran ko yin abin da muka kira a yi din kuma, wannan ai baya hannun mu. Kana iya ta ake cewa za ka iya tirsasa raƙumi ya kai shi bakin ruwa, amma tirsasa shi ya sha ruwan kuma wannan baka da iko a kansa.
To bari mu koma kan Jamilu Jadda. Jamilu, me za ka ce akan wannan batu?
To, Malam Usman, da kai da masu sauraro, na ji daɗi da Ikiram ya kawo wa'annan kalaman. Domin dama a Ƙur'ani, tunda mu musulmi ne, ta aka yi "Hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Na tabbatar idan masu kallo za su yi adalci, wanda Allah ya hore kuɗin data suke hawa su kalla wa'annan mawaƙan, duk da bana cikinsu a wannan lokacin, sun yi wa'annan waƙoƙin. Kuma kamar lokacin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai waƙar da na cewar "Baba sabo da kaza baya hana mu yanka ta. Arewa ta yi maka rana, ka juyo ka kalli arewa." Amma da yake wata irin al'umma muke da ita, ita wannan arewa da ake ta ɗaurin ƙugu, ake ta ƙarya da ita, lokacin zaɓe ne kawai ake iya kallon arewa a wani bigire na muhimmanci. Mutanen arewan wannan waƙoƙin duk basu ba su goyon baya ba, basu ba su muhimmanci ba, basu kalle su a mazaunin wani abu gudunmawa daga gare mu ba. Kama daga malamai da suke wakiltar wannan al'ummar da kuma jahilan da suke rayuwa a cikin wannan al'umma, duk ba su yi mana uzuri ba. Ni abin da nake kalla a wannan al'ummar shine ita wannan arewar da ake ta ƙarya da ita, I'm sorry to say, ayi haƙuri, ba yadda zan yage kaina daga arewa, amma magana ta gaskiya ba mu da direction.
Yawwa, na ji daɗin wannan bayanin da ka yi. Akwai tambayar da dama na so ne maka a daidai wannan gaba. Kana maganar arewa kamar ba ta da direction, ba inda ta nufa.
Kwata ban gan shi ba.
Ai kuma 'yan arewa ne. Me yasa ba za ku tsaya a yi fafutukan samarwa arewa wannan jadawali ba don dai a kawo ƙarshen matsalolin arewa?
To ai matsalar shine duk wata ƙabila da ka sani a duniya wacce take ta haura, population ɗinta ya haura mutum 300,000, za ka ga idan ka je za ka same ta, na farko tana da wani ginshiƙi da ta ɗori a kansa, tana da jadawalin rayuwarta, tana kuma da target da za take so ta yi achieving a rayuwa. Yanzu idan ka tambayi kanka, ba ina zagin magabata ba ne, ban zage su ba, amma dai faɗin matsala ba laifi ba ne. Shin idan ka tambayi kanka, ka zauna a mazaunin ka kai na Bahaushe ɗan arewa, menene kafawar da me suka kafa tun farko? Wannan akwai constitution da ake rayuwar da Bahaushe ya kamata ya rayu a kansa, ko kuma akwai wani target na objectives?
Amma idan ka duba ka ga shugabannin da aka yi a wancan lokacin, irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, sun yi iya ƙoƙarin su wajen ɗora arewan akan hanyar da ta dace da kuma ƙoƙarin daidaito tsakanin kudanci da arewacin Najeriya. Me za ka ce akan haka kuma?
Daidaito, to yanzu misali ka ɗauka Inyamuri, daga taran da aka haife shi duniya ya fara wayo, elders ɗinsa sun gina masa tsari na rayuwar cewar ga a yadda zai rayu, kusan kuɗi kawai ke bautawa. Haka Yarabawa sun gina wa nasu, za ka yi ilimi duk yadda za ka yi, ilimi ne mafi a'ala, ba kuma maganar ɗan wane ko ɗan wane. Mu wannan arewar haka take, a haka aka gina mu. Kuma yanzu
Kamar arewa a wancan lokacin ai kamar su mulki suka gada.
Shi yasa ita wannan, to mulki, idan mulki suka gada, idan aka ce kowa zai mulki kowa, ai babu talaka kenan. Shine na ga maka ba a ɗori akan tsari ba. Wallahi ba wai zagin waɗanda suka wuce ba ne, ba a ɗori akan tsari ba. Kuma yanzu shin mulkin wata wace nasara ya ba mu? Ka ɗauki rayuwar Najeriya, wanda suka mulki Najeriya 'yan arewa sun fi yawa. Me ribar da arewa ta samu? Shine amsa, babu. So idan zaka ɗauko kuma yanzu su Sardauna da su Tafawa Ɓalewan nan, ka kaddara a irin ƙoƙarin da suka yi da ƙwazon da suka yi, tsaya mana, Ƙoƙarin da suka yi da ƙwazon da suka yi, yau fa aka wayi gari ɗan ko kuma jikan wanda Sardauna ya yanka burtali ya yi titi ya hau, jikan wanda Sardauna ya yi ABU Zaria, ɗan da ije yi wannan karatun, yau jikansa a cikin haularsa ne aka zo aka samu wanda suke zagin Sardauna da Tafawa Balewa cewa ba su yi komai ba, saboda wani mutum ƙwaya ɗaya ya sun goge wancan tarihin da achievement ɗin da shi yasa na ga maka wannan al'ummar tamu ba ta da direction kwata-kwata. Bai wuce in ka ga ɗan arewa bai wuce ya za a yi ya rayu a wannan ranar ba. Duk wani target ɗinsa shine kawai kar talauci ya zo ya takura mai. Tsoron talauci kawai shine manufar da arewan take kalla. Ba wani a'a, babu wani achievement. Duk nasararka, duk abin da kai na samar da nasara, ɗan arewa ba zai tallata. Amma yau kana samun matsala, firi zai tallata wannan matsalar taka.
To kana gani a ci gaba da tafiya a haka kenan?
To ai ba a ɗauko hanyar gyaran ba. Shi yasa kowa ya ƙi fahimtar kowa.
Yanzu al'umma su cire sa rai da rabo da samun mafita ko kuma samun gyara kenan?
Tun da kai musulmi ne, ni musulmi ne, majoratin masu sauraron mu a arewa musulmi ne. Ai me Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu, me ya ce ga al'ummar duk da bata haɗa kanta ba? Ai ce wala tafarraqu. Shin mun ɗauko wannan matakin gyaran? Ka duba a mu'amalolin mu.
Ma'ana sai an koma wancan tsarin ne kenan.
Dole ai dole sai an samar da manufa. Kuma yanzu ka kaddara yau idan dukkanin a ce a jiha za a fitar da delegation na mutum bakwai bakwai daga dukkanin wani rukuni irin na al'umma mai ƙarfi, a ce a zo a zauna a samar wa da arewan jadawali, to an sha Allahu a gefe waɗanda ba a su shiga cikin waɗannan mutum bakwai bakwai din ba za su sake koma su je su yi forming din wani group din da kansu, su ma su zo su ɗauko wani abu. Saboda al'umma ce, wata irin al'umma ce da idan ba na cikin cycle to kawai a lalata kuma me.
A yanzu Jamilu Jadda, me kuke yi don ganin arewa ta koma kan saiti a matsayin ku na mawallafa?
To ai mu abin da muke yi shine, na farko a duk waƙoƙin da muke yi, muke zuga waɗanda suke, muke tallata manufofin waɗanda suka zo da buƙatun cewa za su yi shugabanci. Manifestation muke kalla. Me kake so ka yi? In kuma ka taɓa yin wani abu, idan ka riƙe small community, wanne achievement kai a wannan ƙaramin community ɗin? To muna hangensa cewar idan ka samu zai zama ka iya yi a large community.
To kafin mu ci gaba, za mu so mu koma kan Ikiram. Ikiram, kana daga cikin wanda kuka ƙirƙiri tafiyan Triple R wadda Dauda Kahutu Rarara yake jagoranta. Mutane ko kuma na ce al'umma suna ganin ku a matsayin kamar maƙiyansu, tunda watakila kun ɗauko tallan abin da su watakila wasu daga cikinsu ba sa ra'ayi. Menene ainihin manufar wannan ƙungiyar taku?
To, manufar wannan ƙungiya da aka ƙirƙira, to dai an sha faɗa, kuma ni bana ɗaya daga cikin shugabanni wanda suke da haƙƙi na fitowa su yi wata magana akan abin da ya shafi ƙungiyar, amma a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorori kamar yadda ka faɗa, an ƙirƙiri wannan ƙungiya ne domin yin aiki tsakanin al'umma da gwamnati. Mataki na farko shine karɓowa daga gwamnati zuwa ga al'umma, sannan kuma da karɓar bayanai daga al'umma zuwa ga gwamnati. Wannan shine ginshiƙin da aka kafa Triple R a kansa.
Yaya kuke ji idan kuka ga al'umma suna sukan tafiyar taku, musamman a kafafen sada zumunta ko shafukan sada zumunta?
Babu daɗi. Dole za ka ji babu daɗi. Dalili, yawanci sukan da ake yi ana sukan ne amma a baibai. Za ka ga mutum yana yin magana akan abin da bai sani ba, bai san abin ba, ba su fahimta ba kuma ba su san abin ba, kuma ba su tambaya ba. Yau in zan yi magana akan ka Usman, ya kamata in zo in tambaya waye Usman, ko kuma Usman ya yi abu zan zo in tambaya shin Usman me yasa kai kaza, me dalilin ka na yin kaza? Amma kawai za ka ga mutum ya kafa waya ko ya kafa kyamara kawai ya ta magana, ya ta soki burutsu, ya zagi, ya cin mutunci. Amma a cikin maganganun shi za ka gane cewa yana rigima ne ko yana magana akan abin da bai sani ba. Bai san komai ba, amma akan sa zai zo ya ta kafa hujjoji. Kuma sai a samu wasu mutane waɗanda kila rashin ilimi ko rashin wayewa sai su bi shi, sai su taya shi posting, sai su taya shi yaɗawa, sai wani ya ara abin da ya faɗa sai ya je ya kafa hujja da shi.
Idan muka koma kanka Jamilu Jadda Garko, daga kalamanka ka nuna cewa kamar ka gamsu da salo da jagorancin Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu kenan?
To, ka san Bature yana cewa "Not every percent is 100." But amma ni, alhamdulillahi, zan iya cewa 85% I'm okay.
Ka gamsu da salon Shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Na gamsu. Dalili shine kusan kullum al'ummar ƙasar nan, musamman ma elite da suke fita abroad su je su kallo abubuwa a duniya, da kuma masses ɗin da ake iya nuna musu abu su kalla abun nan, kowa yana ƙaryar son ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ana son a yi eradicating poverty, a tattalin arziki, infrastructure da sauran abubuwa. Amma fa majority mutanen mu a baki ne. So ake kawai a wayi gari mutum da ya kwanta bacci kawai ya ga Najeriya ta canja nan da nan lokaci ɗaya, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Amma Jamilu Jadda, idan misali muna magana akan abin da ya shafi matsala fa, wasu matsaloli na gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu kamar suna bayyane yanzu, kamar misali wannan matsalar tsaro da ake ta magana a kai, kusan yanzu ita ce babbar matsalar da take addaban Najeriya, kuma ana ganin cewa a lokacin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fi ƙara ƙamari. Me za ka ce akan haka?
Na farko dai, na yi wa Allah godiya da ike duniya ta ci gaba yanzu. Ba zan taɓa ce maka babu matsalar tsaro ba. Amsa ita ce akwai matsalar tsaro. Amma tambaya ta gare ka da duk mai kallo da sauraro, yaushe matsalar ta fara? Idan ka je ka duba record na insecurity a Najeriya from the day 1999 to date, idan ka je ka tambaya, ka yi searching, za ga shine matsalar bata taɓa dropping ba, kullum ƙaruwa take yi. Wannan shine kusan kullum abin da yake ɗaga min hankali. Idan aka ce daga 99 to date abu kullum ƙaruwa yake, to mafarki na zai bani yaushe abin zai ƙare kenan, inda kullum abin ci gaba yake, kuma matakan da ake ɗauka na gyaran kusan kullum sun gaza gyaruwa.
Amma Jamilu,
Bari kai ka wani abu ɗaya. Na farko, al'ummar da ake iya tsarewa domin ta, ake yin abin duk domin ta, kamar yadda nake faɗa kusan koyaushe, yau idan jami'an tsaro sun yi nasara, sunanta a banza, ba abin da aka yi. Ai aikinsu ya fi babu ƙarin, babu support ga jami'an tsaron da ƙara musu ƙwarin gwiwa. Amma idan yau 'yan ta'adda suka yi wani abu ƙwaya ɗaya, to in Allah ya yarda within an hour za ka ga abin ya tafi viral.
Ma'ana ba a taimakawa jami'an tsaron wajen tallata ƙoƙarin da suke yi kenan.
Muƙaddara a cikin system ɗin na jami'an tsaron akwai matsala, akwai bara gurbi, amma ai ba zai yi a ce 100% ɗinsu gaba ɗaya bara gurbi ba ne. Akwai wanda suke son matsalar ta gyaru. Duk da ita harkar tsaron ta zama wani industry, ta zama wani industry, lucrative business. To amma duk da hakan ai akwai taimakon Allah a ciki. To me yasa mutane idan an yi nasara ba sa iya yaba wa nasarar kuma su roƙi Allah dan?
Amma Jadda, ka faɗi wata magana da ka ba wa wannan gwamnati ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu kusan percentage kaso 85. Wannan kason da ka bayar, anya al'ummar Najeriya ko kuma al'ummar arewacin Najeriya za su iya ba da wannan kason a ganin ka?
Ai ya danganta da yadda suka fahimci abu.
Saboda har yanzu akwai zargin da ake muku na cewa kuna yi kan abin da za ku samu.
Ya danganta da yadda suka fahimci abin. Kamar yadda na gaya maka. Na farko, abin da yasa na ce 85% ni na gamsu da tsare-tsaren gwamnatin Ahmad Bola Tinubu shine, idan ka kalla na farko, sanda ya zo sai ya ga talaka yana cikin musiba ta cashless policy, mutane suna cikin bala'i. Ya yi iyayen sa aka cire cashless policy. Ka kaddara da daga shekara 3 har yanzu ana rayuwa a wannan yanayin na ba a karɓar kuɗi tsoho da sabo da waye da sauransu, babu su. Ka kaddara ya al'umma za ta kawo yanzu. Sannan sanda ya zo, kowa kuka magana ake yunwa, me mafita? A buɗe boda a karya abinci. Ya buɗe bodar, ya karya, ya ba da gwamnati ya odar abinci, aka cire duties na dukkanin harkar abin da shafi harkar kayan noma. Abu ɗaya shi muke ta ƙoƙari yanzu shine ya cire subsidy, ya ba da tallafi akan taki. Amma da aka tashi sai aka ɗauki magana cewar ai an kawo abinci ne dan a karya manoman arewa. Manoman arewan da gwamnatin Buhari ta ba su kuɗi dan su sai da kilo 28, wannan 50 kgs na buhun shinkafa 25,000, suka mai da shi 120,000.
Wannan the same al'ummar tamu, a cikin mu aka ɗauki wasu aka ba su jari, amma da aka ba su jarin, me suka mai da kuɗin shinkafa a arewa? Ya aka tsinci kai tafasa aka riƙa ci. Yanzu akwai ana cin tafasa a gwamnatin Bola Tinubu? Elite ne suke cin tafasa a wannan lokacin ko kuma a masses? Abu na biyu, ka ɗauki ayyukan da yake yi. Ana ta cewa yana son ya mai da capital territory Lagos kaza kaza da sauransu. Kuɗin da Tinubu ya saka Wike ke kashewa a Abuja ake gyara Abuja. Tun da ake a tarihi, in ka cire Babangida, babu wani shugaban ƙasa da izo ya yi wa Abuja abin da ake mata yanzu. Ka gane? Ka ɗauki harkar titina na arewacin Najeriya. Idan ana magana Coastal Road da bayar da abin ce, ai ga Sokoto Badagry, ga Kaduna to Abuja. Ka je ka hau daga jere kawai, ka fara ɗanɗana samfur daga jere inda iya wannan concrete ɗin zai ƙare, sai ka gane cewar wanne irin aikin ake yi. So mutane kawai ba zai yiwu yadda Najeriya ta taho da matsaloli shekara da shekaru a ce a lokaci ɗaya za ta gyaru ba. Mutane suna ta maganar cewar ana ciyo bashi, ana ciyo bashi. Abin da nake so talaka ɗan uwana ya gane, Bola Tinubu kafin ya zo gwamnati mai arziki ne, ya wuce millionaire. In akwai abin da ya fi billionaire ma, shi ya wuce wannan. Na rantse ma da Allah da na yi imani da shi nake bautawa, sau uku a gabana yana maganar kawai yana son ya bar wa Najeriya legacy ne, ba shi da buƙatar kuɗi yanzu, ya daina neman kuɗi shekara 18 da ta wuce ba. Sai dai kawai abin da gina na kasuwancin sa da yake karuwa, amma wai i zauna dan wai a wani deal na business, ya wuce shi tun wannan karan. Sannan mutane, kamar yadda nace, fahimta fuska, suna kallon abu kowa da irin angle ɗin da ke kallon shi. Amma dai a Najeriyar yau, in dai Allah ya cika wannan mutumin burinsa, yadda Lagos take tunƙaho a Najeriya, economic ɗinta ya hau, ake abubuwa, kasuwancin can da sauran abubuwa suka bunƙasa, to in Allah yadda Najeriya yadda take amsa sunanta uwa a Afirka, in Allah yadda wannan tarihin sai ya maimaitu, ta zama cewar ta kerewa duk wata ƙasa da take ƙoƙarin nuna ta da yatsa. Sai mun shiga, sai an kafa tarihi, an shiga cikin super powers na duniya, decision maker na duniya. Za a kai gargarar da in Allah ya yarda, insha Allahu za a kai gargarar da.
Kafin shi Bola Ahmad Tinubu ya sauka kenan?
Ai kafawa zai.
To, kafin mu dawo gare ka, Ikiram, ka yi magana akan cewa mutane sun gagara fahimtar ku ne. Gagara fahimtar ku da mutane suka yi, kai ta wace hanya za ka fahimtar da mutane?
To, ai kamar yadda na gaya maka ɗazu, hanya ɗaya ce, shine faɗa. Faɗi an ce ba faɗa ba. Aikinmu shine mu faɗa. Mu faɗa, kuma wannan aiki da shi ya rage ga su mutanen da suka ji. Amma dai me ake cewa, idan kai naka to baka kuma tirsasa wani shi ma sai ya nashi. Kai dai kai iya nakan, sai ka bar mutane su kuma su ma su yi nasu. Ina so kuma in ɗan yi ƙarin fashin baƙi akan abin da Jadda ya yi magana yanzu. Al'ummar mu ta kai lalacewar da kawai sharrinka ake nema. Abin da kullum ake faɗa ƙara fitowa yake, yana ƙara bayyana ga mu 'yan arewa. Mun iya ƙin juna, talaka yana ƙin talaka. Mun iya hasada, kullum ba ma son ci gaban namu, ba ma so mu ga wani namu wanda yake ƙasa ya kai wani mataki mu hango shi a sama mu ce alhamdulillah, a'a. Sannan mun iya mummunan zato, ba ma zata wa junanmu alkhairi. Wannan abun kullum ƙara bayyana yake.
Ina jin ka, Ikiram.
To, saboda haka ba ma zata wa junanmu alkhairi. Wannan zargin da ake, tun ana zargi, amma kai da kanka kana zaune zaka fara tunanin cewa wannan abun ba kamar haka ne ba. Yau kai Usman, kawai wani zai hango ka kana DCL, kana aikin jarida, to so yake yau ya zama kai. Saboda me? Saboda Usman yana hawa mota, yana sa riga, yana waye da sauransu. Bai san irin wahalar da ka sha ba, bai san irin matakan da ka biyo ka zo wannan matakin ba, amma zai iya maka hasada, zai iya kuma burin yau ya zama kai.
Ikiram, da kai kuka ƙirƙiri tafiya a baya, kafin na koma kan Jadda, ka yi wata magana da ta janyo hankali na dangane da wannan ƙungiyar taku ta Triple R. Kun yi tafiya ta 13-13 da shi jagoranku, ko na ce mai gidanku Rarara, a daidai wannan gaba. Kuka zo aka ga kamar kun yi ta maganganu da yake nuna kamar yana cutar ku, sai tafiyar ta zo ta watse. Yanzu kuma aka ga kun ƙara curewa.
Yaya aka yi kuka ƙara wannan curewan? Ko dai siyasa ce ta ƙara haɗa ku?
Point of correction, ka ce wai kun yi ta maganganu akan yana cutar ku. Mu suwa su waye suke maganar?
A'a, ban ce yana cutar ku ba. Kun yi ta maganganu, wasu daga cikin ku sun yi ta maganganu.
Ka ce wasu, Amma ka ce mun yi ta maganganu, it means har da ni kenan a ciki.
Eh, wasu.
Amma idan wasu ne suka yi A to, ai ka dai ce waɗansu, tunda ni ai ba ka da hujja da zaka ce ka ji na ce wani abu.
Ok, kai babu kai a wancan lokacin.
Haɗuwa kuma a yi aiki na siyasa ko a tallata jam'iyya ko a yi duk siyasa, dama sai mun haɗu. Duk siyasa idan ta zo za mu haɗu, kaka ce ai. Idan kuma ta ci ta cinye aka gama, sai kowa ya koma ya ci gaba da harkokin shi. Dama individual kowa yana zaman kanshi ne, babu yaron wani.
Jamilu Jadda, a daidai wannan gaba me zaka ce dangane da martanin da ko kuma kalaman da shi Rarara ya yi wa mawaƙin kudu Davido?
To, mutanen mu na arewa, kama yadda na fahimta, a yadda na ɗauka, ba su ma fahimci irin ni'ima da baiwar da Allah ya yi wa Dauda Kahutu Rarara ba. Rarara aboki ne na ne a harkar waƙa da siyasa da business. Ba mai gidana ba ne, kuma kamfaninsa daban, kamfanina daban. In ya samu nasa ne ya samu, ni ma in na samu na gidan zan kai.
Amma yanzu kamar ka koma ƙarƙashinsa a yi.
A ba na ƙarƙashinsa, shi ma ya sani. In ka tambaye shi, in zai rubuta mutum 1,000,000 a arewa ba zai saka ni ba, ba na ƙarƙashinsa. Amma abin da yake faruwa shine ratar da ya yi wa Davido a harkar wannan abin a ilimance fa, a kimance, ratar ta kusa nan da America a.
Ka yi maganar ilimi, kuma Davido a martaninsa ma cewa yake yi shi bai ga ilimi a tattare da shi.
Ai ajiye wannan western education zamansa daban, sannan kuma ilimi na harkar mu a sana'a, mu kalli sana'ar mu, mu ajiye wani zaka iya communicating da wani, zaka iya magana da shi, ba shi ne ba. Mu kalli sana'ar. Yau idan kai mawaƙi ne, na farko Davido tun da aka yi harkar bring back, aka ɗauki 'yan matan Chibok, bai ce wani abu ba. Idan shi ya da ɗan Najeriya ne fa gaba ɗaya, ka gane, as an popular person, celebrity kamar sa wanda duniya ta sani kuma yake proud shi is a Nigerian, ya kamata yadda matsalar 'yan matan Chibok, ya kamata kamar 'yan matan ƙannan Adeleke ne, 'ya'yan Adeleke ne, ka gane, ya kamata mu gan shi a wannan lokacin da aka ɗebi 'yan matan Kebbi, ya kamata yi magana. To amma duk bai magana ba sai da aka ɗebi 'yan mata a yankin sa, kabilar sa na Yarbawa. Duk mu aje wannan, ba kabilanci muka zo yi ba. Mu ɗauki Davido, a iya iyawarka, a iya bincikenka, wa'anne university ne suka iya, wace university ce taɓa tura masa ɗalibai cewa su je su yi nazarin waƙoƙinsa akan ya koyar da wani abu a ciki? Idan ka saurari waƙar Davido, na farko dai maimaici kalmomi ne ake iya maimaita su, ba sa wuce minti 3.
Tsumbure ne.
Ka gane, kawai kalma ce za a riƙe ta ita nana ta wannan masana.
Ma'ana dai Dauda ya masa ratar da.
Masana ilimin waƙa ne za su bayyace maka wannan. Babu ma haɗi. Ratar da Dauda iwa Davido ta yi nisan da ba abu nan ba, shi ba wani abu nan ne, ba kare Dauda nake ta wannan ba, amma gaskiya ce zaka faɗi ta. Sannan is only Rarara a yanzu, a mawaƙan yanzu da dole ko kana so ba ka so, da ya kafa wani tarihi, ya ɗauko, ya ɗaga wani from zero, from zero ya zama celebrity. Typical example shine Fatima Mai Zogale. Ko a danginta ba wanda ya santa ba, duniya suka santa ba. A danginta ma akwai wanda bai santa ba. Amma yau idan kai searching Fatima Mai Zogale, daga America za ka ganta. It's only Rarara ne yayi bringing ɗinta on board. Akwai example ɗin da Davido ita mai da wani irin wannan. So shi duk wanda Allah iwa wannan shaharar, bara an muna zuwa, duk wanda Allah iwa shahara ana iya ganewa ne yayayi boosting ɗin wani daga ƙaramin mataki zuwa babban mataki. Yau Davido idan i ɗaga ruwa, ka taɓa ganin wani guri da ije kawai mai ƙosai da take yi a area su a kara kenan, ya je ya saya, dalilin sayansa mutane suka zo suka yi patronizing, ta zama wani abu, ta kafa kamfani? Shi ake duba irin wannan harkar tamu. Ka gane, ka fahimci, ina fatan ka mutane za su fahimce ni.
Da duk da haka, duk waɗannan kalaman da kuke ta yi din, akwai tambayar da zan so na yi maka, duk da cewa ana nuna min lokaci yayi. Tambayar ita ce, duk da wannan ƙoƙarin da ku kuke gani kuna yi, akwai rashin fahimta tsakaninku da malamai, musamman a nan arewacin Najeriya. Wasu ma suna ganin cewa bai kamata a dinga ɗaukan bayanai daga masana'antar ku ba. To kafin ka bada wannan amsan, zan so shi Ikiram ya fara bada wannan amsan, sai mu dawo kanka. Me za ka ce kan haka?
Malam Usman, wato zan so a ce mai Saurare ko mai kallon mu a nan, mu ɗan koma baya kaɗan, shekarun baya, mu kuma auna da yanzu. Shine an yi wani lokaci a baya da za ka ga malamai suna yawan hawa mumbari suna sukan 'yan fim da mawaƙa, suna sukan 'yan fim da mawaƙa. A wannan lokacin me yasa suke yi? Sannan sai ka kwatanta da yanzu, shin da wancan lokacin da yanzu yaushe ne aka fi sukan mawaƙa da kuma 'yan fim? Na san amsar dai ita ce yanzu ya ragu. To me yasa ya ragu? Malam Usman, magana ta gaskiya, in za mu buɗe ta, haɗuwa muke da su a gurin 'yan siyasa.
Kamar ya?
Inda muke zuwa din, misali, ai da abin da yasa suke sukan, ka gane ko, abin da yasa suke sukan, suke tsagi su ta zafi, shine duk lokacin da za ka ga wani ɗan siyasa ya fito takara, idan ya tashi sai ya nemo mawaka, sai ya ce ina Jadda, ina Rarara, ina Ala, ina waye, ina waye, ku zo, ya za a yi ku tallata ni? Idan za ka ga hoton a social media ko a sai a ce ai wane ya zauna da su wane, wane ya zauna da su wane, ɗan takarar gwamna ya zauna da su wane, ko ya zauna da 'yan fim, ko ya zauna da mawaka. To a wannan lokacin sai yake zama suka ga wasu malaman, suke ganin cewa ya za su zama waɗannan kamar su ne jagororin al'umma, su ne kawai tsakanin al'umma da gwamnati ko shugabannin da za a zaɓa kenan. Sai suka yi ta suka. Amma da aka tafi, aka tafi, aka tafi, sai 'yan siyasa su kuma sai suka koma suke neman su. Yadda za a neme mu haka ake neman su, yadda za a zauna da mu haka ake zama da su. Mun sha zuwa guri ma a zauna da su kafin mu, ko a ce ku yi haƙuri bari mu sallami malamai, sai a zauna da su a gama, sannan sai a ce kuma ku shigo. Ka gane? Dan haka da ya kasance muna haɗuwa, yau da gobe ta sa muke haɗuwa, sai mu ga za kara maka Allah sai a wuce. To wannan ta sanya dole baka isa ka zage ni ba, dan inda nake zuwa din kai ma ka je, talla ake ban, kai ma ana baka. Kana gani za ka ga malami yana tallata ɗan siyasa a mumbari, sai san hujjar da ta sa yake tallata shi a mumbari ko a gurin karatun sai tallata ɗan siyasa.
Wataƙila ya gamsu da ra'ayinsa ne.
Eh to, ko ma dai menene dai, amma ai dai ka san dai ƙarshe za ka ga yana da alaka da wanda yake tallatawa.
To Jadda, me zaka ce kai kuma kan haka cikin minti 1?
To ai shi sa na gaya maka, shi fa duk harka ce ta shahara. Su maɗaukaka ne, mu ma maɗaukaka ne. Allah, kowa akwai hanyar da Allah ya kawo shi kan ƙadamin ne kawai. Amma dai shine na farko, idan aka ɗauka da mu da su gaba ɗaya, akwai ayar da Allah ya saukar a cikin ya saukar ta warware komai: A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. To mai hankalin shi sai ya kalli da malami ya zo yana magana a wannan hankalin naka, kalle shi, siffanta shi, ɗauki saƙon idan daga gaskiya yake da Ƙur'ani da hadisi, shi ba shi da halayyarsa, saboda shi ma ajizi ne, ɗan adam ne. Kullum mutane suna magana cewar gyara daga sama ake farawa, ni kuma na ce ƙarya ne. Saboda dalili shine, ka ɗauki typical example, tsarin harkar aikin ɗan sanda. Kullum zaka ji IG of Police yana cewa bail is free, kar ɗan sanda ya shiga harkar land na ƙasa, land property da waye da sauransu. Amma idan ka je gaban DPO, ko DPO ya ce fito, 'yan sandan kankanta sai sun ce sai ka bada wani abu, sai ka belin kanka, sai ka bada wani abu.
A wannan ai ba sa kiransa kuɗin beli kuma.
To menene shi? Ai ce aka bail is free, an yi belin ɗinka, kana da yancin tafi. To dan me za a ce wani sai ka bashi?
Ba ihsani kai zaka
To ihsani dole ne? A ina ka abin ɗin shi a doka? Sannan idan IG zai ce ga abin da dokar ƙasa, ga abin da take, IG ya jaddada ta, CP ya zo ya bi ta ɗaya biyu ya ce kaza kuskure ne, me ya baiwa wannan, ya baiwa DPO damar ƙin bin waccan dokar ya asasa wannan abu?
Cikin sakan 10, Jadda, menene saƙonka ga matasan Najeriya?
Matashin Najeriya na farko, wanda bai ilimi ba ya ilimi, mara sana'a ya tabbatar yana da sana'a, sannan kuma ya tsaya ya zama focused. Duk abin da ya zo masa, kamar idan ka ji harbi ne aka ce kar ka ruga, ka fara kwantawa, ka nutsu ka ga ta ina harbi yake. Amma sannan abu ɗaya da nake son matasa da 'yan jam'iyyar gwamnati irinmu da wanda ba sa jam'iyyar gwamnati, musamman masu rajin su arewa, shine su yadda akwai ra'ayi. Kowa yana da 'yancin ya ra'ayinsa.
Kuma kowa ya girmama ra'ayin.
Yawwa, kowa ya mutunta ra'ayinsa. In ka ce baƙi, ina da ikon cewa fari, ko wancan zai ce kore. Ba wanda ya yi laifi, ba dalilin da wane zai zo kai ka faɗi ra'ayinka kai dan kana tinkawan kai ɗan Najeriya ne, ni kuma in na faɗi naka ce wai ai ni maƙi ne. Sannan masu kallon mu suna cewa wai ba ma kishin arewa saboda muna tallata musamman shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, sai su ce wai mu maƙiyan arewa ne.
To in dai wannan arewa ce, kamar yadda na faɗa a farkon magana ta, da ba ta da direction, ba ta da wani fato, ni daga gobe a min logo iya ba ana rubuta sarkin ƙaryar ƙasar Hausa da waye da sauransu ba, to ni ma su saka min sarkin makiya arewa. In dai a haka ne, in dai tallata Tinubu shine ƙiyayya arewa, to ni daga yau na yi stamp, na ɗauki wannan sunan, no going back, saboda ni na gamsu da policy ɗin. Idan zaka yanzu da Atiku da Bola Tinubu da Peter Obi, ka je ka kalli manifestation ɗin kowanne, sai ka ga kai a ra'ayinka da kake son makoman Najeriya nan gaba, mafarkinka, wanne policy ne maka, sai ka je ka bi. Amma mutane kawai suna bin 'yan takara ne kawai a poster da fuska kaɗan, wasu da kalamai, ba manifestation da policy ba.
Muna godiya, Jamilu Jadda, da ka bamu lokacin ka har muka yi wannan tattaunawa da kai. Ikiram Kano, a yi sallama da masu kallo.
To, na gode, amma zan so a bani ko da sakan 5 ne in ƙara kira akan abin da ya kira ga matasa. Dan Allah 'yan uwana matasa, a guji kwaikwayon abin da ba a sani ba. Ma'ana, mu guji kwaikwayon abin da ba mu sani ba. Ka san abu kafin ka kwaikwaye shi. Idan yau na ga Usman ya yi rubutu kaza kaza kaza, to kada na ɗorar, sai na bibiya tukunna ina wannan magana ta samu asali. Ba kawai hayya hayya kawai ni ma sai in ɗora, in je in ta kafa hujjoji akan abin da ba shine na gaskiya ba. Ina godiya ni ma, Allah ya bar.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin, kuma muna ƙara miƙa godiya da jinjina daga waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, kamar Maimuna Hadi da kuma Nasir Abdullahi da Salisu Ado Suleiman. Ni Usman Mu'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin Siyasar Zamani na wani makon.
DW Hausa, Hausa, Hausa.